Lawan yana wato bayani akan wato Orano, tsohon Areva, wato kamfani wanda ke da rami a nan Arlit mai haƙo uranium kin Niger. Ya ce ya yi nasara akan yarjejeniya da wata kotu, wani kotu na duniya mai kula da irin wani al'amari. Na cewar kun san hukumomin mu na Niger sun ce sun yi nationalism wato wannan rami, sun maida shi na Niger dindindin. A su Orano suna da jarin hannu mai yawa a ciki. To, nan kuma wato an hana su su fitar da uranium sai da su hiddo kuɗi su biya ma'aikata. An hana su kuma wato bugun ƙari ne sun ce dai sun yi nasara akan wannan, amma za mu jira mu ji me hukumar ƙasar mu za su ce, wani bayani za su yi akai. Ka san kwanaki da jimawa muna ce muku akwai kotu, wato kotu na duniya masu sa ido akan irin wannan abubuwan, ko ya kasance al'amari na zinari ko na diamond ko na uranium ko na petrol. Idan akwai wata rijina, akwai musamman cabinet a cikin ƙasashen duniya wanda ke kula da mai sa ido akan wannan abin. Kuna tunani a na Afirka na harka yin passport kenan ko carte biometric ne da an ka ba su kwantara an ka amushe tsakanin su da Niger, sun kai kara kuma sai da an ka biya su diya. To hakan gani akwai al'amura dama masu gudana a faɗin duniya, ƙasashe daban-daban, irin wannan abun yana faruwa, wani litige yana faruwa haka, sai a ce to ku ku shi da kanunku, wato kotun zai shiga tsakaninku shi diba shi gani wa da gaskiya wa bai da gaskiya. To shine su a Orano suke cewa kamar sun samu nasara akan wannan karar da sun kai wajen wannan wato kotu mai sa ido akan wannan al'amura. Amma kuma shi da kaso mai yawa hika ba mu da izinin mu ba wata ƙasa muddin wayancan ba su janye ba. Sai sun janye, an yi rejeniya, an yi rabo, ga naku ga namu, an yi salim alim, abinda za mu ranka musu mu ranka musu cikin jarin da sun ka zuba abubuwa duka, sai mu dada mu sai mu hanshe shi zan shi komo namu. Kamar kana aiki tare da mutum, ka zuba miliyan kaza, shi zuba miliyan kaza, to in kana son wuri shi zo naka, sai ka mai da mai kuɗi ne ko. To hakan gana. Amma bai yiwa kana aiki tare da mutum don cikin ƙasar ka ne ya zuba jari kuma shi da kaso mai yawa hika ka ce abin ya zama naka, ba a haka ba a haka sai ta da hujja. Daga tun lokacin da an fara wanga abu na ji wasu na cewa ai hankali, hatta wasu yan Ethiopia, yan Niger da ako Canada na kuna suna ga wata wasiƙar sun kula suna cewa ai hankali, akwai cabinet na duniya wanda an kai ƙara suna blokin kuɗin ƙasa, kuma Niger ta sai da wani abu ko kuma ta samu bashi kamar gaban Mondial ko wani abin, in za a zubowa wannan cabinet yana kai ƙara da yake can ne sai su bloke su ce akwai a hidda ma wuri abu kaza haƙƙi ne. Ka gani akwai ƙasashe da dama da sun ka faɗa wannan tarko. Ka gani to da yake abu bai nisa ba, su ai tun da asu wajen biyu ko uku muna ganin ai su Orano suna aiko letter suna cewa a dai gyara, a yi rejena a gyara, kar ta kai ga ƙara, a dai gyara. Paske sun san da in ma neman abokan ne wanda adda kamfani wajen nawa, wajen ƙasa kusan nawa suka ɗiba cikin ƙasashen duniya wanda suke da ramu ƙasashen nawa nawa na Afirka ma wajen ƙasa nawa in ka diba Namibia ga ƙasa mai kama sunanta ko Tanzania take komi, ga Gabon, ga nan Niger, na Central Africa bai fara aiki ba, nan Afirka wai ga Australia, ga can Canada, ga Kazakhstan, ga ina ne mai sun suno ga ƙasa Nouvelle Caledonia take komi ko Nouvelle Zealand take na ji kai ƙasashe nawa, ga nan kuma ƙasa ga Manguli take komi ne, wasu nan ma sun samu wasu mai ramu, akwai su ma nasu rami shi ma daban yake. Kuma yau da yan shekara nawa tun ga yan tsohon shugaban kasa Muhammadu Isu aka huɗu aka ce ƙasashe 30 na Afirka sun yi sinyi suna son su shiga wani kwamiti na harkar uranium, na neman makamashi na uranium, na makamashi da ake ce ma wato nuclear civil, wato makamashi na wuta lantarki ta hanyar uranium, ƙasa 30. Daga baya cikin ƙasa 30 kin an ka koma ƙasa 10. Don wannan ƙasashe cikin 30 kin sun komo 10 yanzu, har da Ethiopia ciki, akwai Kenya ciki, wala akwai Nigeria ciki, akwai wasu ƙasashen Laraba ciki, shi da ƙasa 10. Bara ne ko bara can an ce nan zuwa 2030 duk wannan ƙasashen a lokacin ilimi ya yaɗu, kuma ƙasashen sun yi formen kadir, kuma a lokacin an samu wato isa ga wannan fasaha ta ƙera wato me ake cewa makamashi na civil na nuclear. Duk ƙasashe har da ƙasar mu Niger ciki, cikin ƙasashe 10. Bara ko bara wacce na taɓa karanta muku wannan shahin, ko bana akwai shi.
Har da ƙasar Rwanda tana ciki. Ƙasar Rwanda ma da ta riga da ƙasar Kenya, ƙasar Kenya ma ta sun yi za su fara wato kera, suna son su kera wani reactor na nuclear wanda zai ba su na uranium, wanda zai ba su makamashi wajen megawatt 1000, megawatt 1000. Masu fasaha za su taimaka musu wajen samun wato makamashi na nuclear ta hanyar nuclear civil, amma ba kere-keren bomba ta nuclear ba. Har da Nijar cikin ƙasashen an ce nan zuwa 2030 a lokacin za a formen kadirkin su bisa harkar fasaha da ilimi na nuclear. Nijar tana ciki nan zuwa 2030. Nous sommes déjà à la veille de 2026, déjà ga 2026 kenan, zuwa an shekaru kalilan za mu samu abin ga na nuclear. Tun da les années 2019, 2018 wannan shahin allon yake yawo da ƙasa 30 ma an kaɗi ba cikin ƙasashen Afirka wani sun kai sun yi da cikin su an kai duk takarda an ce ƙasa 10 kuma na ga da sunan Nijar cikin ƙasashen 10. Deja wasu ƙasashe sun fara ɓallewa. Rasha nan tana gina ma Egypt wata katabara central ta nuclear tun 2016 an ka fara gina ta, har yanzu ba ƙare ba. Ga ruwan da nan bara sun hiddo shahali sun ce za su yi makamashi, amma reactor ƙarami. Yanzu kaga ilimi na ana duniya na ana ci gaba, ilimi na yaɗuwa. Yanzu kaga hiddo ne reactor ƙarami wanda ba irin manyan manyan nan masu ba da mil megawatt ba, ƙananan reactor wanda guda yana iya ba da 250 megawatt, 250 megawatt. Kaga in kun samu huɗu kenan kuna da abin nan sun san megawatt, in kun samu huɗu kuna da mil megawatt. To kaga mu da muke da uranium, in mun samu engineer masu ƙari da haɗin kai da ƙasashe wanda za su kama mana irin wannan ƙananan reactor wanda ake ganin ba su da illa, ba su ta da abin ga ƙwarai, ga sabin shigowa ne. To ka gani nan zuwa 2030 ma za a iya kera wasu kuma ƙanana wanda za a ce suna ibada san megawatt. Kaga mu wannan ba iya hana mana tunda ba tsada gare su ba, tunda wancan central ta nuclear guda ake cewa wajen sassan ga wanda sun ka ga wannan lokacin tana kama kamar 'yan miliyar na euro, kuma kayan a ƙara hauda ta sai ta yi shekara 7 ana hauda ta kayan a ƙare. Yau shekara 7 wa annan wa babu shi nan ga wannan lokaci. Kun gani? Don ka abubuwa ne wanda mutane ba su sani ba, très compliqué, très complexe, abubuwa ne compliqué. Yannan kuma traitement na déchet na nuclear combustible kenan, nan ma kuma wata matsala ce ke da kai. In guban nan in an yi unhwani da nuclear gubat wadda annan kuma wurin ajanta kuma har nan ma wata matsala ce, shi ma sai da dépense. Mu da climat mai zahi, kaga dole sai mun yi créer wasu condition na aje wannan guba wadda ba za ta samu ba za ta da illa ba. Kuma a gani akwai masu sa cikin container su dai su tsambara ta tsaye ƙarƙashin teku, akwai masu sa Malam Bravo haka ne. Muna yan yara mun taɓa shin wannan abin ga yayin ake sa a ce ga jarin jori jori zai sai da malibi sai an kai mai kudeta. Ana sai da ko jika 7 na kuma na jori ce bai sai da sai kilo sai 18,000 francs. Tun Iran muna da arha ma tun bai tsada ba. Yore ce shi bai sai da jika 7 ko nawa in ba jika 18 ba ko na Libi Karafi ce shi shina sai da mu Karafi an kai kudeta. Duk wannan mun ji wannan labari, duka mun ji wannan propaganda. Kasuwar duniya ce ke fixing prix. Wannan Mali ya ce zai kai kara kotun duniya, Algeria ta kiya ta yi sinye. Shi wanga mai commentaire kin nan, wanga wanda kuka wallafa video shi kowane lokaci yake cewa eh to ça veut dire que Algérie ita ta aka turo terrorist kin ita bayan terrorist, da Algeria ta ƙi amincewa da wannan kara da Mali ta kai kotun duniya. Kuma ga television shahi ga television wannan mata mai commentaire na information ma ƙasa Pakistan bomba ta nuclear, ai wata ƙasa ce ya aiki da ya aiki ya koyi fasaha ta nuclear, da ya dawo ƙasar shi Pakistan ba su haɗi ba, ba su haɗi ba za su ƙera bomb atomic sai da sun ka ƙare sun ka ai duniya har yanzu in ka ji ba har yanzu Amerikawa suna jin haushin wannan abin, har yanzu Amerika na jin haushin wannan abin. Sai da kai ƙarshe sannan sun kai bayani sun ka ce ai suna da bomb atomic. Duniya surprise gobba su aka an kai sai da an ka ji ga engineer ga inda ya karatu. Ai ko wannan na Iran inda Israel ba su kashe shi ba, wanga wanda Israel sun kashe, inda ba su kashe da yau Iran da yau kin ga zancen da aka yi da Iran tana riƙe da bomb atomic. Shi ma an ce abokin wancan na Pakistan ne, shi ma ya rasu ai ko 2000 ana ya rasu ko 2022 na rasu ko abin da mutum na ya tashi an kai taimaka kashiri an ka ce kai je gwada mata ƙasa wannan wasa ya hankali, kai je gwada mata ƙasa ake cewa kuma a ɓoye shi ka a sace shi.
Ni masan wace ƙasa ce ya yi zama, ya karatu kuma ya aiki tare da 'yan ƙasa, ya koyi sannu sannu, duk yana yi yana rubuce, yana yi yana rubuce, da ya gani kawai sai ya yi ƙasa ta yi. Ai ko wanga Einstein wanga wanda ya yi M egal wanga MC 2 kenan, ko kuce MC carré, théorie de la relativité kenan. Ai ko shi American sun kasace shi da Ingila sun ka da shi America, wanda ya kera musu bomba atomic kenan. Hakan gani ilimi hau ba ƙaramin abu ne ba. Ilimi, wallahi ilimi ba ƙaramin abu ne. Sai ka kasa ka ta karama amma tana da masu ilimi. Misa ka ga Rasha da Ukraine bai ba su yiwa a shirya? Saboda lokacin da Rasha take cikin, lokacin da Ukraine take cikin tarayyar Soviet, engineer na kere-keren harkoki na nukiliyan nan da kere-keren manyan jirage da kere-keren wasu jirage da makaman yaƙi, dukkan nan ɓangaren Ukraine suke. Akwai kuma harkoki na kayan noman alkama, har ɓangaren Ukraine suke da wani ɓangare kuma. Akwai kuma engineer na harkar noma da yarjejeniya wadda aka yi ta shekara 5 zuwa shekara 5. Akwai yarjejeniya wadda aka yi ta shekara 10 zuwa shekara 10. To yana ganin harkar uranium da ke in ba shekara 10 zuwa shekara 10 ne ba yarjejeniya. In ba wannan lokaci ya kai ba, in wannan lokaci ya kai, in kuna son ku rabu, akwai ƙa'idodi da hanyoyin da ake bi kuma sai a rabu. Salim alim a ce to mu yanzu dai yarjejeniya ga muna so a karya ta, ba za mu renouveler ba. Lokacin kamfanin wanga na Veolia na ruwa, kamfanin wanga na ruwa, ka gani l'histoire nous a rattrapé. A lokacin da darakta ya zo ce, lokacin da Bazoum na sabon zakkuwa, shina sabon hawan karagar mulki, bai shi ina ji bai shekarar, daraktan Veolia ya zo Niger, kamfani na ruwa, ruwan sha na Niger, wanda France, kamfanin France ka jagoranci, daraktan kamfanin na France, inda ke cewa suna warwace cikin ƙasa 140 a faɗin duniya, inda suke da kamfani yake warwace a cikin wani su Iran nan, su ina ne, wasu ƙasashen America Latin, wasu ƙasashen Asia, inda kamfani yake da wato intérêt cikin wajen ƙasa 100 har da abin gashi. Wasu ƙasashe ma suna ka wato harkokin kwashe shara, suna da wannan kwantara, masu motoci masu kwasa shara suna kai abin nan. Wasu ƙasashe aikin su kenan. Wasu ƙasashe babban kamfani ne ga wani lokaci ma ni big company ni wannan bincike ni ga ashe kai ashe kamfani international ne, ashe sai an group international, ni ban san shi ba. Na ji da kamfanin Faransa, kamfanin Faransa ga wannan lokaci. Darakta ya ce ga wannan lokaci saura wata 6 kwantara ta kai ƙarshe. Dama cikin tsarin kamfani iya girku cikin ƙasa, wata 6 kafin kwantara ta kai ƙarshe sai su zo su tambayi ƙasa, to ku fara nazari in za ku yi renouveler kwantara a tahi tare ko za ku tsaye da kwantara da mu. Da to sai su kuma ƙasar Nijar ga wannan lokaci sun kace me za su yi refleshir. Daga baya kuma ya sake dawowa zuwa ƙarshen shekara, wadi ya kai wannan lokaci, sai ƙasar Nijar ta ce ba za ta renouveler kwantara ba. A lokacin ake cewa akwai 'yan Nijar masu jarin hannu a ciki. Sannan ne san da wanga ɗan cana ashe yana suna da jarin hannu a cikin wannan kamfanin. Ko a wannan lokaci ba su ɗai adda jarin gaba ba, akwai 'yan Nijar, gwamnatin Nijar na da ɗan jarin hannu, akwai 'yan kasuwan Nijar wanda da jarin hannu a ciki. To a gani a lokacin wanda ake cewa an canza tsarin yanzu, shi wannan kamfanin an rabu da shi, sannan kuma ko wanda an rabu da su 'yan kasuwa wanda an jara hannunsu wanda ke cikin kamfanin duka an rabu da su. Manta ake bilali lokacin da Iran ta tura ma 'yan Hamas a yankin Gaza wasu injiniyar, Isra'ila tarewa ta yi da kayayyakin aiki za a kera wannan roket-roket kinnan, tarewa ta yi. Isra'ila ta ƙwace, sannan Isra'ila ta samu shaidun cewa ashe Iran na aka taimaka ma 'yan Hamas. To sannan Iran ta canza dubara, ya an ka kire matasa Hamas sun ka zo na Iran ka koya musu wanda aka kere keren roket kinnan da abubuwa duka. Sai sun ka koma can da an kai ta cinar cinar suna ta kere kere. Kaji yadda an kai da wasu injiniyar da an ka tura, sai su sun ka gane, sannan Isra'ila ta gane ta samu.